Aw dajjala, ko kuma dujal. Fa sharru ga'ibin yuntazar, shine mafi sharrin wanda baya nan ake sauraro. Wanda ake sauraro mafi sharri baya nan ake sauraron sa shine dujal. In ya zo to ba sauran aiki, zai fitinanci duniya, ya hana komai tafiya, komai sai ya canja shi. Kuma shi dujal, Annabi alaihi salamu ya ta magana a kansa, ya ta magana a kansa, ya ta magana a kansa, ya ta magana a kansa. Kuma dujal ɗin yana shirye. Hadisin Abu Ruqayya Tamimu ibn Aus Dari radiyallahu anhu, wanda suka yi tafiya, jirgin ruwa ya kare da su, fangalan jirgin ya kai su wani tsibiri, suka tadda wata dabba, ba su san gabanta ba san bayanta ba, irin buzurwa ɗin nan ci. Sai ta yi magana, wannan ko shaidani ne. Da ta gaya musu akwai mutum yana can a wani dairu, irin ɗakin ibada, sai dai za su same shi. Suka tadda shi a ɗaɗɗaure da sarƙa, amma ce bai taɓa ganin mutum ingarma mai girmansa ba. Suka yi magana, suka ce wannan dabba ce ta gaya musu. Sai ce daga ina kuke? Suka faɗa Larabawa ne. To sai fara musu tambaya, shin ƙorama guri kaza tana nan da ruwa? Sai tana nan. To me kake tambaya akai? Sai ce kaza. Sai su ba shi ansa. Shin guri kaza ana kaza? Ce i ana kaza. Wuri kaza ana kaza, ana. Ha a ƙarshe ya tambaye su an aiko annabi a cikin Laraba? Aka ce i. Shin ya yi hijira? Ya ce i. An yi yaƙi? Sai an yi Badar. Da ga to sai ce to lokacin fitowa ta ya kusa. Dujal ɗin shi ya sani zai zo ya dame duniya gaba ɗaya, komai sai ya juya shi. Abin duk da ka sani yana amfani sai ya daina. Idan Alƙur'ani ne sai dai a karanta shi, amma ba za a aiki da shi ba. A ƙarshe ma a daina ma kimanta ƙur'ani, ba a ganinsa da ƙima. Kage dujal ɗin ma bai zo ba yanzu, yaya lamarin mutane yake dangane da ƙur'ani? Ta shekara ba na mantawa, mota aka siya, gwamnati ta siya, ta ba wa musabaka ta ƙur'ani. An shigo da ita fage, an je daidai titunan da zai tafi kasuwar Sabon Gari, wani ya kalli motar ya ce yanzu wannan motar aka sai wa Alƙur'ani, Allah ya isa. Ƙur'ani aka sai wannan mota, Allah ya isa. Ya faɗa su uku ya tafi. Wai shi mai kishin Kano ne, mai kishin ƙasa ne, don mai hukuma za ta ɗau kuɗi ta sayo ƙur'ani mota? To dujal ɗin ma bai riga zo ba wataƙila, tunda ba za mu ce wataƙila ya zo bai zo ɗin ba ma, tunda wani abu ne da sabon annabi da sun ruɗe a kansa. In wannan ya zabura ya ga wani abu ya ce kamar dujal, sai annabi alaihi ce in ya kunu falan tusallada alai, kar kai wani abu, in ma shi ne ba kai ne za ka yi maganinsa ba, ba wanda za ka yi. Sallah sai ta zama kawai fanko, manufarta babu, ko nan ta amace, tanha anil fashai wal munkari babu, khushu'a babu, hudurul qalbi babu, azumi ana yin sa shi ma fanko, haji li yashhadu manafi alahum babu. Amma kuka je kowane sun ɗarare guri ɗaya an muku kaima ku kaɗai, idan wani zai shigo ta ku kaima sai an tsaye da shi an tuhume shi, ina za ka shiga? In ba cika ido ma a kore shi ba za a bar shi shiga ba. To wace haɗuwa za ka yi da mutanen duniya ku ƙaru a sami tabadul na ra'ayi, exchange na view, a ina za a samu ra'ayi kai da naka ka faɗa ga yanda muke nan, ga yanda aka, ga yanda aka yi, a ƙaru ya shaɗu manafi alhum babu. Duk abin da ka sani zai iya sa ɗan adam ya kusanci Allah sai ka tarar ya tafi. Ba abu mafi sharri irin dujal.
Tun annabi Nuhu alaihi sai da yawa mutanensa gargaɗe ce ku yi hankali da shi. Annabi sai ce kowane annabi sai da zuwa mutanensa. To amma mu kuma abin tausayi ba zai bayyana ba sai a zamaninmu. A wannan al'umma za a yi dujal. Annabi alaihi sai ce in ya bayyana ina nan to sai muku maganinsa. In kuma ba na nan kowa ya zama hajiju nafsi, kwaji da kansa. Amma ya ce Allahu khalifati fi ummati. Allahu akbar. Amin. Allahu khalifati fi ummati. Yasa al'umma take da ban tsoro, wanda dai yake da wani sharri da zai mata ko ya bata ta ko ta hanyar me ba zai kai ga nasara ba. Duk in yayi ya gama, a ƙarshe sai Allah ya cin masa ya buga shi da goshi, an kuma take ƙiyasa. Gobe kiyama ƙarshen ta aje a bambanke shi kuriya. Tun da ya faɗi wannan Allahu khalifati fi ummati, wanda da yake ƙoƙarin lalata al'umman nan ko ta wace fuska, in Allah ya sa yana da hankali to ya janye. Al'umma ce wadda annabi sai kafa ta, kuma Allah ya masa alkawari in ya tafi shi zai wakilce shi a kanta. To Allah ya kiyaye mu, Allah sa cikin masu alheri a cikinta. Kuma shi dujal in dai izo, Allah sai wanda Allah ya kiyaye, sai wanda Allah ya kiyaye. Makka da Madina dai ba zai shiga ba. In ya zo dama mala'iku ne za su zara takubba, yana zuwa za su tankaɗa ƙeyarsa ko kore shi, ba zai shiga Madina ba. Amma in yi kururuwa da munafiki da munafaka da fasiki da fasika za su fita daga Madinan su bi shi, Makan ma za su fita su bi shi, amma dai su shigo ba ya shigo ba dama, amma wanda da yake bara gurbi zai fita. Sai Allah ya kiyaye mu.